Kuma kun san wani abu? Da'awan da muke yi da ire-ire na, wasu na ganin kamar babu usulubi a ciki, akwai usulubi. Kun san dalili? A ku saurare ni ku ji, ai komai sai an bayyana. Yanzu misali, me yasa 'yan izala muke musu magana kun yi kaza, kun yi maganan kaza, kun yi kaza, kun yi bid'a, kun yi bid'a? Dalili cewa suke su ba su shirka, suna tura bid'a ne da tsaye da sunna. Haka suka faɗa. To tun da shi haka ne, idan suka yi bid'a me ya kamata mu yi? Mu faɗakar. Yanzu kun taɓa ji 'yan ɗariƙu, kun taɓa ji na maganan sun aske gemu ko sun take wando ko sun yi taron suna? Me yasa? Mutumin mu su abin da muke so mu raba su da su bautan Inyasi, bautan Tijjani. Ana maganar shirka da kafirci, ake maganar bid'a su kuma wurin su. Mutum ne ga duk jikinsa kashi, sai yar majina ta taba yana ce malam ga majina ka goge mana, kuma ga kashi a jikinsa. Sai za ka ga in ka ga yana magana kan ɗariƙu, ba na magana kan maganar su taron suna, tare salatul gaib, ba su ba wani ake magana. Yanzu da yan mai ne ba suna 99 na yan mai suna aske gemu. Ka taɓa ji na yi magana mai ya aske gemu? Su suna kafurci suke na ƙaryata hadisin manzo Allah ba sai ka zo kake masa magana aske gemu shi kuma. Sai nan yan izala ma da kuka muke musu saboda sun ce ba sa shirka, suna tura bidiya tsaye da suna, to suke bidiya shi sa kuka muke faɗakar da su, tunda su ne abin da ya dace da su kenan. Sai da ku ji wani lokacin muka ɗan yi zafi, ko ba gane ba ne? Saboda muna da usulubi, mun san me muke yi. Kar ku ɗauka ba mu san me, kowa da da'awan da muke masa. Yanzu ka zo kana ba ɗan mai tsine wai dan me kake aske gemu? Ga kafurcin da yake na ƙaryata hadisan manzo Allah. Ɗan dariƙa yana bautan Inyasi, yana bautan Tijjani, ka zo kana masa maganar taron suna da maganar dage sutura ko aske gemu. In ka ga mun yi magana kansa, in sun kawo shubha suna so su rikita mutanenmu, wanda ya mu musu raddi, amma ba ma musu ba ma wannan magana, don su abun nasu ya wuce wannan. Don ba mai hankalin da ga a'ala ka dawo zuwa ga asfal, ba shi ake magana da. An fahimci wannan? To za mu je na gaba. A cikin satin nan kun ji akwai waɗansu wanda suke iddiyayin malanta, wai an ba su sarautar gargajiya a Sokoto, sun karɓa suna alfahari. To wallahi malamin sunna da ya san darajar ilimi, in malami ba na sunna ba ɗan inna ridil ba, ba zai karɓi sarautar gargajiya ba. Ni an sha bani naƙi, an sha ban sarautar gargajiya, ce masa a'a, muƙamin da nake ke yafi kan kowace sarauta. Shine al'ulama warasatul anbiya. Haka ne? To wani abun bakin ciki, the worst part din shine akwai ta dalili na awam waɗanda ba su da karatu a ruɗa su wajen ci gaba da karɓan irin wannan sarautu. Alali ɗan Hudu ya hana karɓa. Shehu ɗan Hudu ya hana karɓa. Ce kar ku karɓi sarautun su irin wannan na gargajiyan. Har ya ambaci sunan Galadima ma ce kaman Galadima kar ku karɓa. Mun karanta da ku ana. Mun karanta ana. Kun san abu shi yake tada abu aiko? Wasu ba su taɓa ji ba. Ba na manta a nan Bauchi, wani aka ba sarautar gargajiya, sarautar babba ce, sai kira ne. Muna mu'amala da shi, ce malam ka taya ni murna, an bani sarauta. Sai ce ina taya ka bakin ciki dai. Kai tsaye nace ina taya ka bakin ciki. Sai ce malam me yasa ka ce haka? Eh, nace saboda yanzu ka zama al'abid wal ma'bud. Yanzu zaka yi bautan wani, ayi bautan ka. Zaka je kana faɗuwa ma sarki, kai kuma fadawansu su faɗi maka. Ka san sarautar gargajiya ba abin da ke cikin sai faɗuwa. Kuma ka suka je wajen sarki baka faɗi masa ba, kuma ka san manzo Allah ya hana. Kai ma kuma za a faɗi maka. Nace to ina taya ka bakin ciki. Na taya ka bakin ciki. Ina faɗan sanan kun sani. In ce na taya ka bakin ciki. Na taya ka bakin ciki. To wannan baka tuna mun rajulun ne ami, ba malami ba ne, bai ma kama hanyar malanta ba. To yanzu idan ya ji waɗannan malamai sun masu iddiayin malanta sun karɓa, me ba dai mayar mun da raddi ba? Ce to malam gashi ka zo ka hana mu, ga malamai ma sun karɓa, su zama masa hujja. Kaga kenan maganan bawan Allah ce in ka bi malami ko ra'ayinsa wuta zaka tafi. Sarauta manzo bai da majalisa ta shura. Gaya mun sarautun da suke ƙarƙashin majalisansu. Gaya mun. Gaya mun mai sarauta cikin su. Ku gaya mun. Wala duk lokacin da in za ka faɗi magana ko za ka aikata wani abu baka auna shi da aikin manzo Allah ba, wala kai bacicce ne. Kuma ka dinga batar da mutane.
Sarautar gargajiya? Shi Ɗan Fodiyo akwai waɗannan sarautun da ake tutiya da shi a wannan sarautun akwai a majalisarsa? Akwai? To ya ma hana karɓa. Saboda banda a faɗuwa a yi gaisuwa da manzo Allah ya hana, ba abin da ake a gargajiya. Ka tuɓe takalmin ka zo ka faɗi. Sarki na kan kujera, kai kana ƙasa. Ka zama bawa. Manzo Allah in yana majalisinsa ba ka gane shi sai an ce balarabin kawai da ya zo majalisi ya zazzare ya ce ina Muhammadu, a ce masa ga can. Ba ka bambance da suturarsa ko da kujerarsa. Haka waɗannan sarakunan suke, sarakunan musulunci ne waɗannan. Har malami kai ka je karɓa kana ai wannan an ce na daular Ɗan Hode ne gaba ɗaya. Sakarci, sakarci. To sai me? To so what? So what? So what? Wallahi duk malamin sunna zai alfahari ne da bin sunna da kare sunna, ba da wani abu ba. Ba da wani abu ba. Fari da kai, wato malaman zamanin suna ban mamaki. Ka san malaman zamanin nan yadda suke ban mamaki? Hatta kalmomin da yake fita a bakinsu yanzu wallahi ba ta shari'a ba ne, ta saba ma shari'a. Ka san yanzu suka zo ta'aziyya, aka turo wani malami jiya, yana nasiyan Malam Ibrahim ne, yana ce ai ya gama da mutane, ya gama, ya rabu da mutane lafiya. Ai yayi rabo, ya rabu da mutane lafiya. Oh, ya rabu da lafiya. To annabawa ba su rabu da mutane lafiya ba. Manzo Allah bai rabu da mutane lafiya ba. Musa bai rabu da mutane lafiya ba. Ibrahim, duk mutanen kirki masu da ba su rabu da mutane lafiya ba. Sai yaya kuma to? Wai ba abin suke ta faɗa kenan, ya rabu da mutane lafiya. Oh, duk wanda kenan bai rabu da mutane to Jacob, Jacob, wai malamai suke faɗa haka. Ka gaya mu annabi ɗaya da ya rabu da mutanensa lafiya. Gaya mun malamin sunna ɗaya tak da ya rabu da mutanensa lafiya. Gaya mun. Gaya mun ɗaya tak. Ana samun kafirin ma da zai zauna anguwa ba su faɗa da kowa ba. To sai yaya? Haka suke, ya rabu da mutane lafiya. Oh, ka ji jaki. Allah da kansa ya ce waja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Waɗannan wato alfaz na shari'a ma ka san malamai na ba su sani ba yanzu, suna buƙatar a musu orientation. Wallahi suna buƙata. Wanda aka zo da shi wajen manzo Allah da aka wuce, manzo Allah ce waje ba aka ce waje da ba akan ya zauna da mutane lafiya ne shi aka yaban sa. In ce addinin sa da aka yaba gwagwarmayar sa. Amma haka suke ta yadawa. So kenan yanzu ka ga barna sai kai shiru dan ka rabu da mutane lafiya. Eh, shikenan. Eh, kai shiru abinka, kar ka faɗa. Eh, mutanen ka su yi bid'a kai shiru, su saba manzo Allah kai shiru, ka rabu da su lafiya. Haka ne ko? To me to bayan wannan? To ba annabin da ya rabu da mutanensa lafiya. Ba ma ɗan Ibn Taymiyyah ina ya mutu? A ina ya mutu? Oh, shi bai rabu da su lafiya, shikenan shi ba mutumin kirki ba ne ba ko? Bai rabu da su, shi ba mutumin kirki bai rabu da mutane lafiya ba ko? Alfazin shari'a ma ba ku sani ba. Ya wanda awam ne jahilai suke wannan magana, mu ba da ki ba maganar jahili. Amma wanda yake idda malinta alfazi na shari'a bai sani ba. Kalmomin shari'a da kai taziya ba ka san da su ba. A kashe mutane gwiwa. Wato kenan yanzu kenan mu yanzu muna son mu rabu da mutane lafiya, shikenan duk wasu barna da ake mu ja baki mu shiru a ce ai wani, ai wani kan ba ruwansa, ruwansa. Ba ce komai mujrimai. Allah sauka. Za mu ci gaba yau fa abun da yawa sai kun yi haƙuri. Yau abun yana da yawa, ku yi haƙuri. Saboda kamar ne fara la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Akwai wani malami da ina masa kyakkyawan zato wajen ƙoƙarinsa, shine Ibrahim Jalo Jalingo. Saboda fatoyinsa da na ga yake bayarwa tsawon shekaru. To amma wannan karo ya samu zamiya. Ya samu zamiya. Fatan da nake wannan zamiya da ya samu Ya zanto ba zamiya ne ta samu sakamakon son zuciya ko tasirin ƙungiya ba. Allah sa zamiya ce ta ɗabi'a wadda ta iya samun kowa saboda ƙarancin bincike ko ƙarancin tunani. Ya samu zamiya akan hoto. Akwai wani rubutu da na ga yayi an watsa. Ban sani ba direct daga gare shi ne, amma dai akan cewa rubutunsa ne. Yake nuna cewa hoto ba haramun ba ne, irin na wannan photograph. Ina fata ba canja masa magana ba, shi ya faɗa. Ya kuma yana nuna cewa illan da take jikin dalilin da yasa aka haramta hoto, ya ce babu shi a jikin kyamara. Babu shi a na kyamara. Ya samu zamiya. Ya samu zamiya. Bari mu gama da shi kafin je ɗaya ɓangaren. Waɗanda suke ce da hoto da bidiyo duk ɗaya ne, don ga musu bambanci wajen 10. Bari mu fara da Ibrahim Jalo. Malam Ibrahim, kamar da gaya muku, in ka dubi fatoyinsa, wani gurin da aka yi ba masa yana ƙoƙarin kamantawa. Amma dai wani a maganar hoto ya samu zamiya. Ya iya fitowa ya ce hoto ba haramun ba ne na wannan na kyamara. Kuma da ya tashi kawo hujja ba hadisi ya kawo ba, ba aya ya kawo ba, tsagwaron ra'ayinsa kawai ya dasa, ra'ayinsa kawai. Ya ce ai hoto an hana ne saboda mudahatin ne da khalqillah, saboda ana kwaikwayon halittan Allah. Amma kyamara asalin mutum ɗin ne aka ɗauko, ba kwaikwayo ba ne. Haba malam, haba malam, ka ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Yaya kai kasancewan ba kwaikwayo ba ne? Hoton da aka yi a zamanin manzon Allah, da manzon Allah ya haramta shin, zane ne da hannu suke zanawa, su kalli mutum su zana shi. Haka ne? Suka yi amfani da hannunsu. Da Allah, kyamara ɗin nan da ake yi da ita, yin ta aka yi ba ko ba yin ta aka yi ba ne? Ita kanta kyamara da hannu aka yi ta ko ba da hannu ba? Wanda zai sa ya matsa, da hannu ya matsa ko ba da hannu ya matsa ba? Wanke hoton aikin hannu ne ko ba hannu ba ne? Ta ya kace ba ɗaya suke ba ne? Malam Ibrahim, me yasa kace ba ɗaya suke? Ci gaban technology. Ta ya kace ba ɗaya ba ne? Malam Ibrahim, ka samu zamiya. Shi da ce fatan da nake masa ba son zuciya ne ko ƙungiya ta ɗebe shi ba. Kuma ga wasu tunda shi mai ilimi ne, ka'idodi dan bi da shi. Dan karanta masa ka'idodi. Sai zan ce magana, tunda kai ka sani, bari karanta maka ka'idodi. Kuma ka san wannan ka'idodin da karanta, ka koma gare su. Ka'ida ta farko, wadda ka'ida ce musallamun wa muqarrara. Al'amu yabqa ala umumihi hatta ya'tiya dalilun yukhassisuhu. Ka'ida ɗaya ta ɗaya kenan. Idan abu Allah ya faɗi magana general, ya haɗe ta guri guda, komai ya shiga, baka saka ware wani abu ba. To tunda manzo Allah sura ya ce hoto, ya amfani kuma da alfazul kullu ɗin, ya ce kullu musawwirin finnari, duk mai hoto yana wuta. Ina ka samo ka ware kace banda kyamara? Ita ba hoto ba ne? Ina ka samo? Tunda amu ne manzo Allah ya faɗa, bai rarrabe ba. Ina ka samo ka rarrabe kai da ra'ayinka da kwakwalwanka? To in ko da wa'annan ne, akwai ka'idan dan kawo maka ita. Dan kawo maka ka'ida da ka yadda wannan in kana tsoron Allah. Menene wannan ka'ida ɗin da nake so in karanta maka ita, wanda kuma kai ka san wannan ka'ida ɗin? Ita ce, iza buniyal hukumu, saurara ka ji malam, iza buniyal hukumu ala zanni, faja al yaqinu turika zannu wa ruji'a lil yaqin. Idan ka gina abu bisa zatonka haka yake, sai yaqini ya zo maka, to dole ka bar wannan zato ɗin. Kai ka gina zatonka ne akan cewan kyamara, ai hoto na wannan lokaci ba aikin hannu ba ne, ai ba wani, ba menene, ba zana shi aka yi ba, abu ne wanda shi a zaktalin abun aka ɗauko shi. Hannu bai aiki ba. To yanzu yaƙini ya zo maka, yaƙini ya zo maka, an yi aiki da hannu yin kyamara. Yaƙini ya zo maka, kyamara sai an motsa ta. Yaƙini ya zo maka, Hoton sai an wanke. To kaga sai ka bar wancan zaton naka. Sai ka bari. Ka'ida ce. Iza buniyal hukumu ala zanni fa ja'a al yaqinu turika zannu wa ruji'a lil yaqin. In ka gina abunka akan bisa zato, sai yaqini ya zo, to sai ka bar zaton ka koma yaqini. To yanzu Jalo Jalingo, ka bar zatonka naka na kanka wanda ba aya ne ba, ba hadisi ba, ka koma kan yaqini. Hoto hannu yayi aiki a kansa. Hoto hannu yayi aiki a kansa. Hoto yayi aiki a kansa. Sannan ka'ida ta biyu akan wannan dai, kan zaton shi Ibrahim, Malam Ibrahim din, cewa iza buniyal amru ala zahir, iza buniyal amru ala zanni ko alal hadasi, summa jaa al waqi'u fakazzabahu, turkal hadas wa ruji'a ila al waqi. Idan ka gina wani abunka a bisa zatonka kai kadai, wani al'amari, shikenan ana tafiya, ana tafiya, waqi'i physical sai ƙaryata abun. Wato abun da yake faruwa ya ƙaryata wannan zaton naka. To sai ka bar zatonka ka koma abun akan da menene, akan waƙi ɗin. Hoto waƙi'insa ya tabbatar da cewa hannu ne yake yi, hannu yake yi. Kai, abin nan ma da ya zo, Usaimin da ya zo, Bin Baz da ya zo, suke cewa sharrin kyamara suka ce ya fi na zamanin manzon Allah ma kwaikwayon halittan Allah. Suka ce can za ka iya wuni guda baka zana ɗaya ba, amma kyamara yanzu za ta ɗauko maka da yawa da hannunka haka, walal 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 walal. Ya ce kaga ashe ita tafi kwaikwayon halittan Allah saboda ci gaban zamani. Da kaga yanzu waƙe ya tabbatar, sai ka bar zaton Kamala Ibrahim. Dan zato ne kai, zato ne, zato ne. Bari mu koma ƙa'idodin da nace dan karanta masa. Sannan ƙa'ida ce muƙarrara ka sani, al-mutlaq yabqa ala itlaqihi hatta da Allah waye wannan, me yasa kuke mana haka ne kan ne? Ba za ku yi kashe wayoyinku ba ne ku? Ba za ka bar ma Allah dan wannan lokacin ba? Duk sati guda nan bai sheka ba dan wannan lokacin sallah awa 1 ba za ka yi bar wa Allah kashe wayanka ba. Allahul musta'an. Al-mutlaq yabqa, ɗalibai ya kamata ku riƙe wannan ƙa'ida. Ƙa'ida ce usuliyya. Al-mutlaq yabqa ala itlaqihi hatta ya'ti dalilu taqyid. Hatta ya'ti dalilu taqyid. Idan manzo Allah ya faɗi magana sake sake, bai mata kaidi ba, to tana nan a sake. Duk duniya ba wanda sai kayyada ta ce banda kaza, banda kaza, sai nasi ya zo. Sai nasi ya zo. To tunda manzo Allah ya yi magana sake ce sura sake ne, to yau in ka zo ka ce banda na photographer, ka kayyada ta da na zamanin manzo Allah kawai na hannu, muna neman ka dalili, sai ka kawo. Tunda manzo Allah sake yi ya ce hoto, haka ne? Yau sai ka zo ka ce banda kyamara, kaga kai ta kayyade ga hoton zamanin manzo Allah kenan ko? To sai ka kawo dalili. Kaman giya ce, giyan da ake a zamanin manzo Allah ba ita ce yanzu ba. Sai ka zo ka ce iya giyan zamanin manzo Allah kawai ake nufi, sai mu ce maka to sai ka kawo mana dalilin da yasa ka fitar da giyan wannan zamani. Sai ka kawo mana. Sai ka kawo mana. Sai ka kawo. Zamanin manzo Allah ba heroin, ba cocaine, ba shalishan, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Yau in ka ce waɗannan ba giya ba ne, to kawo dalili. Haka Malam Ibrahim Jalo muna bin ka bashi, ka samu zamiya. Sai dai kyakkyawan zaton da yake maka, Allah sa wannan zamiya ba son zuciyanka ba ne, ba kuma bin tasirin ƙungiya ba ne. Idan na irin, idan zamiya ne wanda yake samun kowa, kowa yana samun wannan, Allah gafarta maka. Amma in dai son zuciya ka bi, wala Allah zai jarrabe ka. Don a wannan kai ga ƙa'idar da magabatan mu suke tafiya. Magabatan mu suna tafiya, ahli sunna gaba ɗaya. Idan akwai wani abu halal ne, halal ne, an yadda halal, sai zanto 'yan bid'a ya zama shi'ar ɗinsu suna yin sa, suna ɓadda mutane, magabatan mu suka nisance shi. Yanzu hoto ba wadda shi'ar ɗinsu ya zama shi'ar ɗinsu kamar 'yan bid'a. Duk tsiyar da suke a bayan Inyasu da Tijjani da hoto suke yi. Allah wannan bai sheka kishin musulunci ma ka nisanci hoto ba kawai. Bayan kasancewarsa shine farkon bautan wani wanda ba Allah ba, me kake nufi?
A sa hoton Ibrahim akan nono, akan tsuliya, a baya, a gida, a mota, a masallaci, duk iya shegen da suke yi, rawa da suke da hoton Ibrahim. Ko wannan bai ishe ka kishi ba, kai ka tsine ma hoto, ka mai da Allah ya tsine masa, kai ma ka bashi, har ka kawo wani abu kana gyara shi, kana fidda kaza banda kaza. Muna kallo ba ake hoton Ibrahim Inyas enlargement, a zo ana sujjadansa. Wannan bai ishe ka ban kai kana kishin Allah, kana kishin tauhidi. Hoton Ibrahim Inyas ake masa sujjada. A'udhu billah. Ni ahli sunna wani zamani wai su ne suka mai da addini ne kan ne. Ni suna ban mamaki wallahi. Suna ban mamaki. Sassaucin ya wuce sassauci, ya zama ma sakarci. Wallahi sakarci ne wannan, ba sassauci ba ne. Yanzu da maganar carbi. Wallahi duk mai kishin musulunci yanzu yadda 'yan bid'an duniya suka ɗauki carbi, wallahi wannan ko da carbi halal ne ya isa ma kawai kai watsi da carbi. Saboda kar ku zama ɗaya. Dan ahli sunna suka mayyaza kansu ga 'yan bid'a, ba sa su ɗauki wani abu da ya shahara a wajen 'yan bid'a balle a gansu a musu kuɗin goro, ba sa haka. Amma yau ahli sunna yau ba ruwansu da wannan, su ba ruwansu da wannan abun ma, shari'ar ma ta hana su, kare shi suke, gyara shi ma suke. Kuma duk da suna ahli sunna kuna cutan awam, kuna cutan gama garin mutane wanda ba su da ilimi, kun ki ku gaya musu gaskiya, kun ki ku gaya musu gaskiya. Yanzu yau da aka samu matsala sama da shekara 20 na tattauna ta, sai ga wani malami ya dawo da ita bayana, ana ta ce ku ce, kuna ta ce ku ce, kun ki ku karantar da mutane. Kuma babban matsalar ma shine sun kange. Yanzu wannan maganar da nake muku ta'aziyar zuwa a gidan Ali Wakili ɗin nan da ya biyo ne yake cewa Allah malam ba mu sani ba, ba mu san cewa wannan ba suna mace masa a'a. Ai na bashi amsa ce an kange ku daga karatu na ce batarwa nake. To amma su waɗanda ba su batarwan ba sun karantar da ku wannan? An kange ku an ce batarwa nake, to su masu shiryawa sun karantar da ku? An kange ku shekara da shekaru muna nan tare da ku a Bauchi, an hana ku zuwa an ce batarwa yake. To su masu shiryawan sun taba gaya maka? Ai kar a gaban ka dai ga wani malamin na kure shi tambaya ɗaya biyu na masa babu amsa ya zauna. In abin da ya faɗa gaskiya ne kare da hujja mana. Ce to abin da dindiken da ake muku kenan. Sun raba ku da ni, sun ce batarwa nake yi, su masu shiryarwa kuma sun ƙi su gaya muku gaskiya. Sai ga matsala da yawa ɗalibai na sabar shekara 20 ko 30 sun sani. Ku kuna nan kuna ta bundun bundun, sun zo suna gwada kanku a kayansa. Na malam can baya. Wa alaikum salam. Eh. Yawwa. Dama ina son yi ta'aliki akan wannan ma. Magana kenan. Ai da hata kan maganar bawa alama da yake kan maganar zina da maganar hoto. Manala ce innal mala'ikata la tadkhulu fihi menene baitun la tadkhulu baitan fihi kalbun aw sura. Shin akwai inda manala ya ce mala'iku ba sa shi gidan da aka yi zina? Babu. Babu. Kuma da manala ce mala'iku ba sa shiga gidan da ake da kare. Da Allah sun kayyade, an kayyade hoton da yake da kyamara da su shiga. Wanda aka zana ne kawai ba za su shiga ba ya faɗa. Kaga itlaki ne. Yau in ka zo ka ce a'a hoton da aka ɗauka da kyamara shi ba zai hana shigan mala'iku ba, sai mu ce to kawo dalili. Yanzu dalili muke bin ka bashi. Kawo. Shi da manzo Allah ya saki kalmarsa gaba ɗaya ba mutlaqan, tunda kai ka kayyada ta da hoton da aka yi zamanin sa kawai na zane, to yanzu kawo dalili. Kuma na zamanin Annabi Ibrahim da manzo Allah da aka ci Makka da yaƙi, ya zo ga an yi hoton Annabi Ibrahim da kibo a hannunsa, ya kawo ruwa ya ce a goge, ana gogewa, manzo Allah ya ce Allah ya tsine mu waɗanda suke wannan abu a cikin Kaaba. To sai ya kenan? In ka ce sassaka ne, labulan ɗakin Kaaba hoton dawaki ne, sassaka ne shi ma? Me yasa malamai kuke bin son zuciyanku ne? Me yasa kuke bin son zuciyanku? Allah ya sauka. Mu je na gaba. Akwai waɗansu masu son zuciya suna cewa da hoto da bidiyo duk ɗaya ne. Ƙarya kuke yi. Kuma kun san ƙarya kuke yi. Na farko sunansu ma ba ɗaya ba ne, tun daga suna. Wannan bidiyo, wannan hoto. Haka ne? To, mun ji bambanci ɗaya. Bambanci na biyu, bidiyo ba ka ganinsa sai an saka shi, sai an yi playing ɗinsa. In ka sai yanzu sa hoto na, sa bidiyo na yanzu, ga kana kana zaune, ba na'ura jikin kasa.
Amma yanzu na kawo hotona na manna a nan, ba ruwanka. Ko baka taba ba yana nan kikan. Gobe ban ka zo yana nan, jibi ma yana zo yana nan. Haka ne ko baka bane? Ta ya nuna akwai bambanci kenan. Bambanci nawa? Biyu. Manzala bambanci na kuma manzala yayi magana kan hoto, bai magana kan bidiyo ba. In kuma yayi, kawo gurin. Kawo gurin. Kawo gurin. Aka samu wani shashasha marar adalci sai ce wai yana mamakin mutumin da zai ce hoto haramun ne amma kuma yana bidiyo. Wai yana bidiyo. Haka ya faɗa. Shi a gurinsa in muka ce hoto haramun ne, to mu ce bidiyo ma haramun ne. To da ka yi wa kanka adalci mana. Mu da muka ce hoto haramun ne ba ma yin sa. Da muka ce bidiyo halal ne muna yin sa. To kai tun da wurinka duk ɗaya ne, in ka tafi duka haramun ne, to ya kamata duka nisance su. Ka nisanci hoton, ka nisanci menene? Bidiyo ɗin. To amma kuma kai sai muka ga duka kana yi. Kana hoton, kana bidiyo. To ai maganar ka ƙarya ne. Hadisan da suka haramta hoton kenan yanzu kai ka halatta su? Ka halatta su? Ka dawo daga ba su hukunci ɗaya kuma yanzu ka halatta ɗaya ne? Kai kanka ma? Sai ka yi su duka. Ka yi hoton, ka yi bidiyon. A matsayin hoto halal ne, duk hadisan manzo Allah ka ƙaryata su. Sai ka ƙaryata su. Bin Baz, Allah ya ji kansa, ga bidiyon sa yana yawo. Tambaya aka yi masa, mai bambanci halaccin hoto da bidiyo? Ya ce da shi yana tafiya akan cewan da bidiyo da hoto duka haramun ne. Ce iyakan fahimtarsa kenan. Ya ce daga baya sai ya gano wata fa'ida a jikin bidiyo wadda babu ita a jikin hoto. Menene fa'idan? Ya ce 99 na saƙon da ake isarwa na da'awa na wannan zamani a bidiyo ne. Sai mu bari kafirai da maɓarnata su yi amfani da shi suna isar da saƙonsu, mu mu ƙi isarwa? Haka ya ce yanzu a isar da bidiyo. Ka je gashi nan ga bidiyon yana nan. Ka ga mai fiqhud da'awa kenan. Mu yanzu ka ga mu abin da muke so, abin da 'yan bid'a suka so su yi mana akan tafsiri shine yanzu ake so a yi mana kan bidiyo. Da ga ɗan bid'a shehin garin nan yana tafsiri. Ko ba gane ba ne? Sai suna kalubalantar kuma suna cewa annabi ya yi tafsiri ne. To idan ka ce annabi bai yi tafsiri cikin azumi ba, to me yasa kake? Kun san iskancin zatsayen su, mu bar musu filin cikin azumi su batar da mutane. Sai abin da suke so. Ko ba ka ba ne? To mun ki, mun gano ku. In ma manzo Allah bai ba, darura ta sa mu yi don mu isa da da'awar mu. Kuma darura tabiyul mazurat. Ko ba ka ba ne? To a wajen bidiyo ma da waɗannan mabarnatan so suke yi mu yanzu karatuttuka da muke yaɗawa a bidiyo mu daina, mu bar musu, sun mun zama outdated kenan, ba mu tafiya da zamani. Ko ba ka sharrin da suke so suke, ko ba shi ba ne? Duk saƙon da ake so yanzu ta bidiyo ne. 99 sai mu bari ko? Sai mu bari da ku da yan bidi'a ku cika ranku ba babbaka ko? Kai a YouTube kuma kusan saƙon da zaka aika in ba da wannan, in ba da na bidiyo ba ne, sai ka sa hoto ma kafin ta saƙon ya tafi. Kusanci haka ne. Ba sai mu bar muku ko? Ai mu muna da manufa. Manufa mu shine menene? Isar da wannan da'awar. A isar da ita ga kunnan kowa. Wasila ce ko ba wasila ba ne? Wasila ce. Kuma kowane zamani akwai zamani na wasilarsa. Wasailin da'awa ne. Zamanin manzo Allah ba jarida. Yanzu muna isar da sako ta hanyar jarida, magazine, talabijin, ga sunan internet, duk sai mu bari? A bar yan bidiyo su yada barna? Sai mu bari? Mu zama outdated? Ah, we are current. Muna tafiya da zamani. Muna tafiya da zamani. Yawwa, muna tafiya da zamani. Bambanci na huɗu, bidiyo yana isar da saƙo. Hoto, wani hoto saƙo ke isarwa? Ai yanzu gashi, ai ana ɗauka da bidiyo ko? Ba saƙo muke isarwa ba?
To hoto fa, yanzu an mana hoto da wani sako da isar. Kuma kace ba bambanci kai dan baka tsoron Allah. Da mai isar da sako da wanda bai isar da sako duk kace ɗaya ne. Eh, kace duka ɗaya ne. Saboda baka tsoron Allah. Saboda baka tsoron Allah. Saƙon da bidiyo yake isarwa a wannan zamani kowa san ya san muhimmancinsa. Kowa ya san muhimmancinsa. Kuma bambancinsu kuma da su bidiyo in ka yi shi control ɗinsa yana hannunka, yana hannun wanda ka bayar. Amma hoton kai control ɗinsa bai hannunka. Manna kawai da ayi. Manna shi za a yana nan ƙiƙam. Kai da bidiyo da hoto ne fi kama da gunki? Da bidiyo da ce wai wanne fi kama da gunki? Hoto ko? Kuma kai ka zo don sau baka tsorara kace duka ɗaya ne. Kace duka ɗaya ne. Son zuciya ko? Kace duka ɗaya ne. Kace duka ɗaya ne. Saboda ka hana mu amfani da bidiyo don kar mu isar da saƙonmu, mu bar muku ku ko kuma meye ku yaɗa barnanku. Mun kuma kun rufe bakinmu. Mu koma ƙasar irin na da ko? Ƙasar irin na da ɗin wanda ake tariyansa mai hanji. Mai hanji ko? A nazare. Ko ba ka ba ne? Mugaye to ba za mu yaka mugaye, mugaye ba za mu yaka ba. Mun gane ku mugaye. Ba za mu bar muku ba. Wasila ce ta da'awa kuma za mu yi amfani da ita. Wasila ce. Kuma ma wasailin da'awa gairu muqayyada, ba ta taqayyidi daga iya tashi. Akwai wasu wasailin ma za su fito. Ba mun mutu za su fito, wanda wasailin ne za su fito kuma a yi amfani da su. Ga su Telegram. Ko gane ba ne? Suna ta fitowa. Ga Instagram duk ga su nan ba wasail ba ne, duk wasail ne. Aka amfani da su. Na'am. Alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alheri. Bisa ga wannan isar da sako na bidiyo da aka kake magana a kai. Ai akwai wani kisa da yake nuna manzo Allah ma an isar masa da sako na bidiyo na yaƙin da bai je bai ce yanzu haka. Yaƙin, akwai wani kisa na yaki da aka yi wanda bai je bai ce yanzu haka an nuna masa kamar bidiyo din na yaƙin cewa musulmi suna nasara.
Ban gane ba, kaɗan ƙara min bayani ya abin yake? Ban gane ba.
Ja'far da Abdullahi ibn Rawaha da kuma
Yaƙin Tabuka? Eh, ya abin yake ban gane ba.
Abin da yake magana shine wannan labaran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya ce idan aka kashe
In aka kashe
shi Abdullahi ibn Rawaha
Rawa ya ɗauka, eh, daga nan dai har zuwa dai aka kashe Khalid ya ɗauka. Eh.
Shine wannan labarin yake kawowa.
Eh, ce
Ai abun yana ganin kamar an nuna wa manzon Allah abun ne. Yana ganin yadda abubuwan yake.
Haka ne, gaskiya ne fa, good example. Ai manzo Allah ma ce an nuna masa tashin kiyama ta yi kamar a screen. Yace ya ga wani annabi ya zo ba kowa tare da shi, wani mutum ɗaya, wani mutum biyu. Yace kamar a screen aka nuna masa. To kaga wannan yayi kama da me kenan? Bidiyo. Ga Isra'i da Mi'raji, ya ce ya ga annabawa ce, kaga kaman bidiyo ne. To amma duk waɗannan daƙiƙan malaman tunanin su yaki zuwa nan. Suna son su haɗa shi da gonki hoto wanda bai da isar da wani sako. Eh, haka ne. Wallahi gaskiya fa tana bayyana ga duk mai son ta. Wallahi wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wa alaikum salam.
Gaskiya bambancin bidiyo da hoto akwai bambanci mai nisa ma.
Akwai bambanci mai nisa.
Kaga wani kuskure da suke shi ne suna kiransa moving picture, dama ana ce mai moving picture amma suna ne wanda ba a gini a kai.
Eh.
Su kuma sai su ce to saboda an ce moving picture ya gwada cewa kamar hoto ne, ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne. Wani ce ma yake wai abin da ya sa bidiyo ɗin ma yake motsi saboda ana ƙara gudunsa ne, yana multiply, yana multiply, yana ta multiply.
Malam, ina karanta abun na san multimedia, ina karanta multimedia ne.
Eh.
Abin da ke bambanci, kaga yanzu malam ba za a taɓa iya creating video realistic, yanzu kaga yadda kake malam ba za ka iya creating video ka realistic ya gwada ga kanan kana wani abu ba alhalin babu kai abu.
Ba a halin ba ne a gurin. Kaga ba zai yiwu ba.
Za a iya creating image da zarar an san fuskanka.
Ka gani? Amma hoto ba, in ka san ka fiska mutum, ko baya nan da ka zana ka ajiye, ko baya nan da ka zana. Kai, mu yi takurin kusma mu ji. Shin ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zana mutum ko ba a zanawa? Don Allah, mu a matsayin mu na musulmi yanzu, akwai abin da ya kai muhimmanci mu ga zanen hoton manzon Allah kaman exactly kaman shi? Idan yana da muhimmanci hoton ba haramu ba ne, me yasa ba a zana hoton manzon Allah muka gani ba? Sai dai takalminsa, sai dai rigarsa, sai dai abin nan ɗinsa. Wannan kawai bai ishe mu ba? Akwai wani sabi ɗaya da tadda kuka ga zanensa ko fiskan ku ko abin nan? Amma takalmin manzon Allah ba kwa gani? Jubbansa ba kwa gani? Yanzu wannan kawai bai ishe mu ba? Wallahi yanzu ba abin da nake so a ce in ga hoton zanen fiskan manzon Allah ko kirjinsa ko wani abin sa wanda aka zana exactly kamar shi, wanda ya san shi haka. Akwai abin da ya yi mana wannan daɗi? To amma me yasa ba samu ba? Me yasa ba samu ba? Wallahi waɗannan malamai, ku ji tsoron Allah. Kuna ruɗa mutane kuma Allah ne ƙara ruɗa ku. Sai yasa darajar ku take zubewa. Darajar su take zubewa saboda haɗa ƙarya da gaskiya. Na biyu.
Wani hikiman Allah a cikin haramta hoto ko sai ya zama da lokaci babu wani abin da yake iya imagine wannan technology din. Shi hoto yanzu duk duniya ba wani local natural abin da zaka iya ganin hoto. Ya wani natural abin da zai nuna maka hoton wani abu. A hoton living things. Amma video naturally akwai irin su mirror, glass. Za ka ga naturally za ka kana yana reflecting maka abin.
Sosai mana, sosai, sosai. Ga ruwa ma yanzu ka tsara kana jikin ruwa kana ganin kanka, in ka kaure ya kau, kana motsi yana nuna ka kana motsi. Ruwa ne ba da Allah ya halitta. Ka je ka kan ruwa ka gani. In ka sunkuya ka ga kana ka sunkuye. In ka mi kai din ne ko ba kai din ba ne? Kai din ne. Ko rana, shiga rana ka gani. Wallahi malaman nan kin Allah ne kawai da kin gaskiya fa. Wai dole sai sun halatta hoto ne suke ta wannan kame kamen, sai sun halatta ne. Wallahi kin Allah ne kawai. Su kare abin da Allah aka nema masa kishiya da shi, hoto da shi suke so su kare. Allah, na'am.
Game da maganan da Dr. Jalo ya yi cewa shi hoto yana nuna ainihin suran mutum ne exactly. Shi yasa ya zama ba haramun ba. Akwai wannan a cikin rubutu.
To ai in ya nuna fiskan mutum exactly kamar yadda yake, shine ma cikon kwaikwayon halittan ya cika. 100% ya cika. Wani da ya tashi ba da misali, ya ba da photocopy, photocopy kuma sai zama hujja a kansa. Ya ce kamar hoto, kamar yanzu in ka je kai rubutu ne, in kai rubutu aka je aka sa photocopier, ai dai ɗauko rubutun ne, ba rubutun wani ya ɗauko ba. To kenan ya kwaikwayo rubutun ka kenan exactly kenan. Kaga ya cika haka kenan. To ai abin da ake magana kenan. Sun ɗauko exactly hoton halittan Allah, ya ce to busa masa rai. Busa kuma ba za ka iya ba. Ai duk misalin suke kawo wallahi kansu ne. Suna buga kansu misali ne. Allah ya saka. Wani tambayoyi. Bismillah.
Shi hoton yanzu.
Shi hoton yanzu.
Idan aka ɗauka, an sha mutuwan aure ma sakamakon
Sakamakon hoto. Wannan kuma idan muka dawo illolin hoto, ai suna da yawa kai ko illolin hoto.
Don haka ba exactly ba kenan.
Na ce maka illolin hoto ka ai ba suna nan da yawa illolin hoto, wallahi wallahi. Kai, Shehu Usman ma yake cewa in ka ɗauki hoton ka ma kana yaro, daga bayan ka zo ka tsufa, in ka kalli wani hoton sai ranka ya ɓaci. Ya sake cewa idan wani ɗan uwanka ya mutu ma shekaru aru aru, in ka zo ka ɗauki hoton sai an tuna maka wannan musibar ɗan uwan naka ya mene ya mutu. Ya ce kai, in ka ga hoton matan abokinka ma ta fi taka kyawu, sai ka ji wani abu, aka kawo maka hotonta. Illolin hoto ga su nan, malamai duk fa sun sani, tsiya ne kawai, sun sani, sun san illolin hoto. Hoto sau nawa ya raba aure? Hoto sau nawa ya haɗa husuma? A da Allah rabu da su. Daga zarar an ɗauke shi, bai da farko, bai da ƙarshe, haka ne. Akwai farkonsa, akwai ƙarshensa. Zai kashe kansa, amma hoto bai kashe kansa. Bai kashewa. In shekara miliyan inda yana nan, a nan yana nan. Amma bidiyo ba, akwai the end ɗinsa. Ko fim akwai the end da ake ɗinsa, akwai the end. Ko gane ba ne? Malam, mutanen nan kawai ka bar su da Allah ne. Allah ne kawai dai maganin su. Sai dai ba wanda suke rikitarwa, suna rikitar da kansu, suna rikitar da magoya bayan su. Shine kawai. Sai za suke ta kwane-kwane, su zaga nan, su zaga nan, su zaga nan, su kamo can, su kamo can. Haka suke ta yi. Yawa, kame-kame kawai.
Sai sa irin wannan malamai suna nan da yawa ƙasar nan. Sai ga malami in ya zo matsala ta zo, ya bugo can, ya bugo can, ya bugo can, ƙarshe ya tsalle ya jumping ya barku, bai iya fitar muku asalin hukuncin abun ba. Haka suke suna da wai su a wurin su ma wannan shine malanta, shine professorship. Professorship. Ka bar mutanen ka a duhu, ka ki ka fito ka ce musu haramun ne karara, ka ki fito ka ce musu bundun bundun. Haka suke ta yi, haka magabatan mu suke, su bar magoya masu a duhu. Yanzu dai kan maganar salatul gaib ɗin nan, yanzu cikin kuna akwai da bai san hukuncin ta ba, bai san me daidai ba ciki, akwai da bai sani ba. To, alaikum salam.
Wannan shin akwai hujja ne a cikin sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata bayar Allah ta mutu a cikin kabarin ta ɗin nan da ba a gaya masa fita cikin dare shina
Eh.
Yawa, akwai hujja game da wannan ne?
Ban gane hujja game da wannan ba. Hujja da shi kaman ya?
Za a yi hujjar cewa za a yi sallah wanda baya nan.
A'a, to shi ai wurin ta ya je, shi ba kabarin ta ya je ba, su kabarinsa suka je. Shi ba kabarin ta ya je, su kabarinsa suka je. Kuma shi manzo Allah da ya je ya ɗebi mutane su je, in ce shi kaɗai ya je, su ba tara mutane suka yi. Ta wanda akwai fawarik, akwai farik. Malam Sagiru, bismillah. Wujudan wa adama, haka ne, gaskiya ne. Akwai illa.
Ko na kamera ne, ko na zane ne, ko sika ne, sai illar mai ce illa zai zama wasila ya zuwa shirka.
Wasilatun ne ila shirki, haka ne. Ah, haka ne mana. Hoto wasila ne zuwa ga shirka. In ka dubi a zamanin Annabi Nuhu din ma ai haka ne. Yanzu hoton Ibrahim Inyas bai zama wasila suna yi wa Allah shirka da shi ba? Yadda ake wa Allah sujjada suna yi wa Ibrahim Inyas, kaga hoto ya zama wasila na shirka. Yana da bidiyon Inyas, amma za ka ga hoton Inyas sau miliyan, baka ga bidiyon sa ɗaya ko biyu ba. Ko ba gani ba ne? Bidiyon nasa ba su tsofaffi ne, ba sa ma fita ma, na can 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 da irin na black and white ne, ba sa ma fita, ba su ma damu da shi ba. Amma hotonsa ba gashi nan an yi abin nan ɗinsu, an yi decoration ɗinsu, an yi komai, ka gashi yana zara idanu, an ɗauke shi hoton gashi nan kawai. Hoto wasila ne zuwa ga shirka, wallahi wasila ce. Yawwa, na malam.
Na biyu a Na biyu, a gaskiya yadda shi wannan na Abuja yake Muhammad ne ko wane, ya kamata a yi mutane a wayar da kansu game da ulama su sun yi yawa.
To.
Malamai ba su karanta ba, amma wanda suke batarwa. Saboda ba sa faɗa mutane gaskiya.
Gaskiya ne.
Su ne shi wasu malamai ke cewa su ke cewa ulama su wanda ya bi su zai halaka.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka an to eh.
Wannan matsalar hoton, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yayi nakali ne wa duniyar wayewa. Akwai hanyoyi guda biyar wanda ake isar da sako.
Eh, rubutu.
Irin kamar geometrical shapes da ake yi, kamar logo su waye. Sannan kuma akwai bidiyo, akwai audio.
Akwai bidiyo, akwai audio.
Akwai image. Manzo Allah A cikin su sai manzo Allah ya cire image na
Akwai email. Ya iya cire image.
Saboda baya isar da sako.
Ba ya isar da sako, hoto ba ya isar da sako. Amma kaga email ana isar da sako, audio ana isarwa, bidiyo ana isarwa, Telegram ana isarwa. Amma hoto wani sako yake isarwa? Da yanzu ka ɗauko hoto ka manna mu a nan, me hoton zai gaya mini? Me zai ce mun na yi ko kan na yi? Aikin banza, aikin banza. Har malami ka zo kana kare wannan tsiyar, ka zo kana kare tsiya. Kana kare tsiya. Wai malamai kuma ka suke wannan malaman zamanin nan. Alaikum malam Abdullahi, bismillah, time. Amin, amin.
Malaman nan ina sun ɗan koma baya bayan nan da aka yi zanga-zanga. Ta hanyar hoto ne fa mutane suka gano sun je gidan shugaba wani, sun ci abinci da shi a nan, sun ci abinci.
Gaskiya ne, shi ya tona asirinsu. Wala shi ya tona asirinsu. Ah, shi ne hoto. Allah sauwaka, Allah sauwaka. To ina ga kusan damu dakata a nan. To muka ce ba bidiyo akwai sauti, hoto ba sauti. Wannan bambanci ne ko bambanci? Kai ka ba kai saka ce da kurma da bebe da mai magana ɗaya ba ne. Bidiyo akwai sauti, sai sa ma ke isar da sako. Hoto ba sauti. Amma kai ka ce duka ɗaya ne. Ta ina suka zama ɗaya? Hatta a suna ba su zama ɗaya ba. Wannan sunansa bidiyo, wannan sunansa menene? Hoto. Kusan saƙon ya isa time, gashi na yanzu ɗaya har saura abin nan. To ka zama na ƙarshe, ka zama na ƙarshe kawai, na ƙarshe.
Amin. Ni na isar. Wa ma alal rasul illa al balag. Mun isar. Su ji tsoron Allah. Gaskiya ne. Wallahi hoto almubazzaranci ne. Wallahi almubazzaranci ne. Kuma yau kuɗin da ake kashewa, in ka dubi 'yan siyasan mu, irin kuɗin suke kashewa suke mana da Allah, yanzu mai hoton 'yan siyasa na kan tituna. In siyasa ta zo fa, kuɗin ku ake ɗauka, miliyoyi ake zo ake bana, ake ɓatar aikin banza, daga baya zuwa ƙona su, a karya su. Ko ba haka ake ba ne? Shin almubazzaranci daidai ne a shari'a ta hanyar hoto da ake? Miliyoyin ku ba ake ɗauka fa, ake zuwa a tafi Kano a je a yi hotunan nan. Su zo su tare muku hanya ma, har idan hanya ma duk irin dogon irin juwan labiya wai ɗin nan ne, kana ta nan ma baka kallon mai tana, sun zo sun tare, ana ta accident. Jawo hatsari. Wasu 'yan siyasa ma ga har hoton matansu ana ta yawo da shi, ba sa kishi, sun zama dayyus. Kaga hoton ɗan siyasa, matarsa a waje ba hijabi ba, ko ma da hijabi ma ce ma yi hotonta, balle ya ganta. Daga ita sai abun wuyanta, sai ɗan kwalinta ta sa. Kai, malam, abun fa ba kyau ba, maguzanci kawai. Maguzanci. Allah sauwaka. Kuma mai kishin musulunci duk baya kishin wannan, duk daidai ne. Je karanta da abin Sirajul Ikhwan Dan Fodiyo, kaga abin da ya faɗa kan abin da ya shafi hijabi na mata. Ka je ka gani. Allah sauwaka. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Ma'asharal muslimin, inna salatal ghaib tushra'u iza mata rajulun aw iza mata abdun fi baladin laysa fihi almuslimuna wa lam yusalla alayhi, fakana min as-sunnah an yusalla alayhi salatal ghaib. Hadha sabitun fi sunnah, kama fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi Ashamata, huwa al-ma'ruf bi Najashi, malik Habasha, mata fi baladin laysa bi baladil islami wa lam yusalla alayhi, fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ashabahu bil khuruj ila as-sahara, fasaffahum saffa, summa salla alayhi salatal ghaib. Hadha huwa al-masnun. Amma idha sulliya ala al-mar' aw ala ar-rajuli fi baladin min buldanil muslimina, fala da'iya ila takrari salati alayhi. Lidha samma hadha al-amala ash-Shaykh Nasir ad-Din Albani bil bid'ah, li'annahu amrun muhdas muhdas lam yunqal an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kasirun min sahabatihi matu fi biladin shatta wa lam yad'u ahadan an ya'ti an yusalli ma'a. Ya kamata dan yi wannan bayani da Hausa da jama'a su ji shi. Sahabban Manzo Allah sun mutu da yawa a garuruwa. Manzo Allah bai taɓa tara wani ya ce a zo a masa salatul ga'ib ba, bai taɓa ba. Bai taɓa ba, in kuma ya taɓa kawo. To idan da duk musulmin da ya mutu a wani gari ko an masa sallah za a sake masa, ya kamata mu ga manzon Allah ya yi. Ya kamata mu ga manzon Allah, amma babu. Sahabbansa da yawa wasu sun tafi da'awa, wasu sun tafi jihadi, garuruwa sun mutu, bai taɓa ce ku zo mu ma na salatul ga'ib, bai taɓa ba. To me yasa ba mu koyi da manzon Allah? Limadha la naqtadi bin nabi? Wallahu amarana an naqtadi bihi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kathira. Wa kalamul ulama'i laysa bihujja ya akhi. Kalamul ulama laysa bihujja illa idha wafaqa qawlan nabi aw qawla Allah fayakunu hujjatan. Amma mujarradul qawli laysa bihujja. Ittaqullaha ayyuhal ikhwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا Salawatullahi wa salamuhu alaihi, حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الصورة بعمومها سواء كانت بآلة الجغرافية أو بالنحت أو بأي شيء آخر، إذا كانت صورة إنسان أو صورة حيوان أو صورة أي شيء حي فهي محرمة إطلاقا، محرمة. ومن قيد فعليه بالدليل، ومن خصص فعليه بالدليل. العام يبقى على عمومه حتى يأتي دليل يخصصه، والمطلق يبقى على إطلاقه حتى يأتي دليل التقييد. ومن قيد فعليه بالدليل، ومن خصص فعليه بالدليل، فعليه بالدليل. إن الدين ليس بالرأي، والشريعة ليس بالرأي، وإنما هي نص من الله ومن الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة.